Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ibrahim Said a cikin wannan channel mai albarka, tashar DJ da Gariox TV. Dan uwa, in yau shine farkon zuwanka cikin wannan channel tawa mai albarka, ka danna mun subscribing, ka danna mun liking, kai sharing zuwa gun abokanka na arziki. Kamar yadda na faɗa muku, na ce ya kamata ka koyi abu uku a waya ta Android. To menene wannan abu uku? Direct abin da za ka yi, ɗan uwa, za ka fara shiga cikin call settings naka haka. Yana da kyau ka koyi wannan abun ko da zuwa nan gaba. To abin da za ka yi, ɗan uwa, nan wajen ɗigo-ɗigo guda ukun nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka shigo nan inda aka rubuta call history, sai ka taɓa shi kamar haka. To wannan call history nawa ne, ina son na goge shi, ba kuma yanda na iya da shi, sabida ba zai in dinga goge shi da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya ba, ba zai yiwu ba. Kawai abin da za ka yi, ɗan uwa, shine kamar yadda na shigo nan gurin, kamar yadda na nuna ma, za ka shigo nan gurin haka, sai ka shigo call history. Kawai sai ka taɓa nan gurin ɗigo-ɗigo ukun nan. Gashi nan da aka rubuta clear call history. Kawai abin da za ka yi, sai ka taɓa shi haka, sai ka yi haka da shi. Kaga call history ɗina gaba ɗaya yanzu sun gogu. Yanzu kamar yadda kake ga, da zan koma yau yanzu in shiga haka, kaga call history ɗina gaba ɗaya sun goge. Gashi nan a nan bani da call history. Sai abu na biyu, ɗan uwa, shi ma yana da matuƙar amfani ka koya. Shi ma za ka shiga call history ne kamar haka, sai ka zo nan wajen ɗigo ukun nan, shi ma ka taɓa, sai ka shigo, gashi nan da aka rubuta settings ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. Abin da za ka yi, gashi nan, nan gashi nan, nan calling account ɗin nan, nan, sorry, display option ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. Ai sorry ɗan uwa, na ɗan yi mistake. To nan za ka shigo calling account ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. Yanzu sai ka taɓa wannan in sim na farko kake so. To kafin nan dai in shiga muku wannan, bari in gaya muku amfaninsa. Amfaninsa shine kamar yanzu kana cikin wayanka, idan wani ya kira ka, sai ya dinga jin ka kana yawan busy busy. To ko abin da za ka yi, ɗan uwa, za ka iya, kana da daman da kana waya kuma za a kira ka. To ya ake yin wannan abun, ɗan uwa? Shine na ce bari mu nuna ma wannan hanya ta biyu. Sai ka shigo nan, in sim 1 naka ne, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka shigo additional settings ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka ɗan jira shi kaɗan, yana searching, yana searching har ya buɗe ma. Abin da za ka yi, ga yanda aka rubuta call waiting. Abin da za ka yi, ɗan uwa, kawai sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka buɗe shi. To yanzu da zaran wani kana cikin yin wayanka wani ya kira ka, zai ji wayan kawai direct ta shiga. To za ka san wanda ya kira ka daga baya kuma za ka iya kiransa, saboda wani yana Allah kana Allahn Allahn ya kira ka, kuma ba ka son ka fara yin waya kuma ya kira ya ji user busy, kuma ya rasa yanda za ka yi, kuma ba call waiting a wayanka. To shine na ce bari in koyar da ku wannan hanya. Wannan hanya ita ce hanya ta biyu, sai kuma na uku ita ce kuma na ƙarshen bidiyon. Bari mu shige. Hanya ta uku nan shine kusan ƙarshen wannan bidiyon da zan muku. Hanya ta biyu ma, hanya ta uku ma ba wata wahala ba ce da ita, ɗan uwa. Yanzu alal misali kana so yanzu layinka ka kwafe duk wasu lambobi ka mayar da su ko kan email naka ko kuma ɗayan sim naka. To ya za ka yi kai haka, ɗan uwa? Abin da za ka yi kawai, shi ma za ka shigo kamar yadda kake gani, shi ma phone ɗin za ka shigo wajen ɗigo uku nan ka taɓa shi kamar haka. Abin da za ka yi, gashi nan aka rubuta export, export ɗin nan, gashi nan import export, sai ka shige shi kamar haka. To yanzu idan kana son kai copying, ina son na yi copying na sim 2 na wannan sim 2, ina son na yi copying nashi, ina son in miƙa shi zuwa kan email nawa. To abin da zan yi, shi zan fara taɓa sim 2 mai lambobi a kai kenan, sai in taɓa shi kamar haka. To direct kaga yanzu sai in bar shi akan email ɗina, gashi nan wannan ɗigon, sai in bar shi akan email nawa. Yanzu da zaran na yi haka, in na yi selecting na lambobin wayana, kaga ya kawo ni kan lambobin wayana. Idan na yi selecting nasu all duka haka, gasu nan 30 da wai sha uku ne nan, kawai sai in danna OK. Kawai da zaran na danna OK nan, gaba ɗaya wannan lambobin nawa za su koma kan email ɗina. Idan kuma ina so ne na yi shi in maida shi akan sim 1 ɗina lambobi, kamar yanzu alal misali ina da namba na yanzu haka nan akan sim 2 nan, ina son in juya lambobin akan SIM 1 ɗin nan. Kawai abin da zan yi, zan taɓa SIM 2 haka da farko kenan, sai na next, sai na kawo shi kan nan SIM 2 kenan. Ka gani, copying contact 2, sai ce akan wannan kenan, akan SIM 1 ina kenan. Shi ma inda yanzu zan yi haka, zai kama lambobin da zan yi copying. Sai na haka, sai na select all, kaga guda 13 kenan. Sai na taɓa OK nan, gaba ɗaya zai juye musu akan SIM 1. To ɗan uwa, daga nan muka dasa aya akan wannan bidiyo. To idan yau farkon zuwanka cikin wannan channel tawa mai albarka, ɗan uwa, ka danna mun subscribing, ka yi sharing, ka yi liking don bidiyon nan ya yaɗu. Mun gode ɗan uwa da kasancewa da DJ da Gariox.